قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallonmu, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan majalisi ko halka wanda mai taken shiryar Alƙur'ani. Alƙur'ani littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin shekara 23, shekaru 13 a garin Makka, shekaru 10 a cikin garin Madina. Idan ka haɗa su ka samu shekaru 23. To ƙur'anin nan yana shiryarwa zuwa ga abin da yake mafifici, kamar yadda Allah Maɗaukaki yake cewa inna hadhal qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Lallai wannan ƙur'ani yana shiryar da wato bayan Allah zuwa ga abin da yake shine mafi daidai, wato abin da yake shine shiriya duniya, shiriya lahira, tsira a duniya kuma tsira a lahira. Saboda haka ne Allah Maɗaukaki ya yi umarni ga manzansa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa, ya ce fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Ka yi ruko da abin da aka yi wahayi zuwa gare ka, saboda lallai kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana kan tafarki miƙaƙƙe. Kenan shiryar Ƙur'ani tafarki ne miƙaƙƙe. Saboda haka sai Allah ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Wannan Ƙur'ani shiriya ce, tunatarwa ce gare ka da kuma al'ummanka. Wa sawfa tus'alun, Allah ce kuma da sannu za a tambaye ka da al'ummanka akan wannan ƙur'anin, shin kun yi aiki da shi ko ba ku yi aiki da shi ba? Duk wanda ya aiki da ƙur'ani to lallai ya bi shiriyar Allah, to ba zai taɓa taɓewa ba a duniya kuma ba zai taɓe a lahira ba. Hadithi ya inganta, isnadi ingantacce daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ibn Abi Shaiba ya fitar da shi a cikin musannaf nasa. Imamu Nasiruddin Albani ya tabbatar da ingancin wannan wato athari mawqufan ala Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare sa da mahaifinsa, turjumanul Qur'an, yake istinbati, yake cewa takaffala Allahu liman qara'a Qur'ana wa amila bima fihi alla yadhilla fi dunya wala yashqa fil akhirah. Thumma tala radiyallahu anhuma qawla Allah ta'ala fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Allah Maɗaukaki yake faɗi istinbatan da Abdullahi ɗan Abbas ya ce Allah ya ɗau nauyin kulawa da duk mutumin da ya karanta Ƙur'ani, ya yi aiki da Ƙur'ani, cewa ba zai ɓata ba a duniya kuma ba zai taɓe ba a lahira. Sai karanto faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce fa in ma ya atiyannakum minni hudan, duk lokacin da shari'a ta zo muku, shine shari'a ta Ƙur'ani, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, duk wanda ya bi shari'a ta ba zai ɓata ba a duniya kuma ba zai taɓe ba duniya da lahira. Amma wanda ya ƙi bi fa, sai Allah ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kawar da kansa daga ambatona Qur'ani da shiriyar Qur'ani, baya aiki da shi, sai Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, irin wannan mutumin tabbas yana da rayuwa mai kunci a duniya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, Allah ce zan tada shi ranar tashin kiyama a matsayin makaho. Wannan mutumin idan ya zo gabana a makaho sai ya ce min rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, sai ce ya Ubangiji, dan me yasa aka tada shi makaho Alhali a duniya yana da idanuwa guda biyu. Sai Allah ya bashi amsa, kazalika atatka ayatuna fanasitaha, yanda ayoyinmu suka zo maka ka manta da su, baka aiki da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka yau za a manta da kai a jahannama. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka mu bi shiryar Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara shiryar da mu akan Qur'ani da kuma aiki da shi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.